السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 13 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Kafin mu ci gaba, yau akwai yan tambayoyi da za mu fara da su. Mai tambayar farko ya rubuto waɗansu hadisai ne guda uku yake neman ƙarin bayani a kansu. Hadisin farko ya ce wa na Amr bin Kharija radiyallahu anhu qala khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi Mina wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifi, akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahu. Wani hadisi an karɓo shi ne daga Amr ibn Kharija, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya yi mana hutuba a Mina wa huwa ala rahilatihi, yana haye kan dabbarsa, wa lu'abuha yasilu ala katifi, wato yawun dabbar yana faranya akan kafadata, in ji shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ke nuna wa halaccin yin hutuba akan abin hawa. Liman ya samu dama ranar idi ko kuma a filin Mina yayi hutuba akan mimbari ko yayi hutuba akan dabbar da yake kai, wannan dabba raƙumi ne ko doki, duk babu ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, hadisin na nuna yawun dabbar da ya halatta a ci ba najasa ba ne ba, domin ga shi dabbar yawun na zuba akan kafaɗar sa, bai kuma ce na je na wanke ba, kuma dabbar nan rahila ce, raƙumi. Saboda haka wannan ya nuna dabbar da ake cinta, dabbar da take halal ne a ci, kamar tinkiya, kamar akuya, kamar shanu da sauran raƙuma, dukkaninsu abin da yake fitowa daga bakin su na yawo ba najasa ba ne, ko ya taba ka ba dole ba ne ka wanke, sai dai kawai ka wanke don gudun kazanta ba kan gani, amma ba dan kasantuwar abin najasa ba. Haka fitsarin su ba najasa ba ne, haka kashin su ba najasa ba ne, haka jinin su ma ba najasa ba ne, bisa zance mafi inganci. Hadisi na biyu, hadisin Anas dan Malik, yake cewa anna qada annabi sallallahu alaihi wasallam kasara fattakaza makana sha'bi silsilatan min fidda. Wato annabi ne yake da kofi wanda yake shan ruwa da shi, sai kofin nan ya karye, sai manzo Allah ya mayar da marikinsa ya zanto ya sanya wata sarka ta azurfa a matsayin mariki na kofi. To abin da wannan ke nunawa, mun karanta cewa yin amfani da kofuna na zinari ko tangaraye na zinari ko na azurfa haramun ne. Wannan ana magana idza kana zahabu khalisan, ko kuma idan azurfa din kana fiddatan khalisa. Amma idan kofin an yi shi da wani ƙarfe ne daban, wajen mariki sai ya kasance akwai azurfa, wannan ba haramun ba ne, dan ga sai annabi yayi. Hadisin kuma Bukhari ya rawaito. Da hadisin farko da hadisi na biyu duk ba magana ta hadisi ne ingantattu, tare da abin da suke nuna na hukunci za a aiki da shi. Amma hadisi na uku, hadisin Ibn Umar, ya ce manzo Allah ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini. Wannan hadisi Imam ad-Daraqutni ya rawaito. Wai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa alwala ana bugon kasa sau biyu ne, taimama kai ana bugon kasa sau biyu ne, na farko a shafi fuska, na biyu a shafi hannu har zuwa mirfaqaini. Wannan hadisin da'ifi ne. Ingantaccen hadisi na nuna a taimama ana bugon kasa ne sau ɗaya, sannan kuma ba a shafan hannu zuwa gwiwar hannu, ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu, sai kuma a shafi fuska. An gane ko? Mukaddara abin da ke kasa gaba na kasa ce, in zan yi taimama abin da zan yi sai in yi haka da hannaye na in dafa kasa, shine ad-darbatu din. Idan na dago hannuna ko in karkaɗe haka, shine an-nafdu, ko kuma in yi haka in bushe. Idan na bushe sai in yi sai in shafa hannaye na a haɗe da juna, ba wai suna fara na dama daban na hagu daban ba. Haka zan shafe su da juna in zazzaje tsakanin yatsu, kaga na gama shafe hannaye zuwa nan wuyan hannu, shikenan kuma sai in shafa fuska, shikenan na gama taimama sai sallah. Ba wani abu ne mai wahala. Amma a yi shafa ta biyu, wannan da'ifi ne, hadisin ba da asali cikin addini. A yi shafa kuma a zo har nan gwiwar hannu, shi ma ba da asali cikin addini. An gane ku? Ana shafan kewayen fuska ne da tafukan hannu, Hannunka zuwa gwiwar hannu ko zuwa wuyan hannu kadai. An gane ku? Kuma in ka shafa, ka samu dama ka fara shafan hannu. In ka ga dama bayan ka shafa kasa ka fara shafan fuska sannan hannu, duk wanda ka yi. Amma cewa ba a rabe hannaye a cikin tayammuma sai ka haɗe su da juna, kana wani haka, kana wani haka, kana wani haka, kana wani haka, ba da asali. Duk ba da asali cikin addini. Daga abin da babu hadisi a kai sai akwai abin da hadisin da izi ne, ba da asali cikin addini. Mafi ingancin hadisin tayammuma hadisin Bukhari wanda Ammar bin Yasir ya rawaito, je ka duba shi da dai. Wannan yake cewa mutum ne ya saki matarsa saki na uku, shin dole ne ya ciyar da ita? Shin dole ne ya tsugunar da ita? Malamai sun yi saɓani dangane da almutallaqatu salasa, cewa shin tana da sukuna da kuma annafaka ko ba ta da shi. Zance mafi inganci, ba ta da sukuna, ba ta da annafaka. Abin da ake nufi da sukuna shine haƙƙi na ka zaunar da ita har ta yi idda wurinka ko wurin da yake mallakar ka. Abin da ake nufi da annafaka ciyarwa, domin ba a komai a cikin sakin, don haka babu maganar ciyarwa ko kuma wani abin nan. Eh, za ka ba ta kyauta ta mutu. Wannan kuma ke cewa shi ɗalibi ne a jami'ar Maiduguri, to amma kuma ya yi satar jarabawa. Shin satar jarabawa da satar kuɗi dukkan hukuncin su ɗaya? Kowanne haramun ne, amma barawan jarabawa ba za a yanke hannunsa ba tunda ba kuɗi ya sata ba. To amma cewa ba za a yanke hannunsa ba shi ke nuna ba da laifi ba. Kila barawan jarabawa illa ta tafi ta barawan kuɗi. Eh, za a ba shi takardar shida bayan bai cancanta ba, ya je ya aiki da ita bayan bai cancanta ba, a rinka ba shi albashi a wata da alawansu kuma duk bai cancanta ba. Kaga kila abin da ya sata ya zama barawan kuɗi. Saboda haka bai halatta ba sata jarabawa. Ko da har na suna yi, kai kar ka yi. Ka yi ƙoƙari kai da kanka. Wannan yana cewa wai gaskiya ne akwai batun ɗarika a cikin Alkur'ani, tun daga shi Allah cewa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa? Lafazin at-tariqa a cikin harshen Larabci yana nufin hanya, kuma Alkur'ani ya sauka da hanyar da harshen Larabci. At-tariqa hanya, hanyar wa? To a nan magana take, domin dukkan mai ɗariƙa a yau dan na ce masa ina ɗariƙa ba zai gamsu da ni ba, sai in ɗariƙar shehuwa ne, in ya zanto tashi. Domin akwai ɗariƙan Tijaniya, akwai ɗariƙan Kadiriya, akwai ɗariƙan Shazaliya, akwai Arusiya, akwai wacece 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 wacece. Dan na ce ina ɗariƙa ba zan gamsu da ɗan ɗariƙa ba in ba tashi nake ba. To Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati, da a ce mutane sun daidaita akan ɗariƙa, akan hanya, wata hanyar a ciki ta musulunci, ana maganar musulunci, la asqainahum ma'an ghadaqa. An gane ku? Da mun shayar da su ruwa mai abin. Dan idan ka ce wannan at-tariqa a cikin wannan lafazin ana nufin cewa tariqar wani kamar Tijaniya ko Kadiriya, sai a ce da kai to a wannan lokacin ba a haifi shehunan waɗannan tariqun ba, ko ba haka ba? Manzon Allah aka saukarwa da wannan aya. Wannan son zuciya ne ma mutum ya ga wannan ayar. Idan mutum ya ga wannan sai a masa dariya. Inda ake maganar ilimi sai a masa dariya. An fahimta da kyau? Wani malami kuma ya ce ba dukkan bid'a ba ce take bata, domin gashi Allah ya ce tadammira kullu shay'in bi amri rabbiha, amma kuma wannan iskar bata rushe komai da komai ba. Gashi kullu ba kulliya ba ce, akwai kullu juz'iyya kenan. Wannan yan bid'a kenan suke faɗin haka. Wa akwai kullu kulliya, akwai kullu juz'iyya. Maganar mantiki ce. Asalan al-kullu tadullu ala al-umumi ne, siyaghu al-kullu aw al-jami'u wa qad talalla zillatil furu'u. Haka al-imam wa ya faɗa cikin Maraqis Su'ud, ya ce siga ta umumi akwai kullu, akwai jami'u, akwai allazi, akwai kuma allati tare da rassan su. Allazi tana da rassa biyu, shine allazani da allazina. Allati tana da rassa guda biyu, allatani da allati. Dukkan su dai inda aka ce allazina ko aka ce allazi ko aka ce allati ko allati ko allazina ko kuma aka ce jami'u ko kuma aka ce kullu, wannan ya shafi kowa da kowa kenan. Ba ka cirewa ka ce bandawa ne sai in kana da dalilin da yake bandawa ne. In ba ka da dalili, al-aslu fil umumi an yabqa ala umumi. Yanzu nan da Allah ya tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, abin da ya sa muka ce kullu ba ta shafi komai ba, dan Allah ya yi to gaskiya yake fa asbahu la yura illa masakin.
To a nan gurin ma da annabi ce kullu bid'atin dalala, da an samu ruwaya ta ce illa bid'atu kaza wa kaza wa kaza, to shikenan. To amma wannan ba irin yadda nan da aka ce tudammira kullu shay, muka ce dai bata shafi komai da komai ba. Saboda bata shafi komai da komai ba, dan Allah ce fa asbahu la yura illa masakinuhum wa masakinuhum ashiya. An gane ku? To kai ma idan ka ce annabi ya ce kullu bid'atin dalala, sai a ce illa kaza, illa kaza, illa kaza, sai ka kawo sauran ababen da annabi ya ce banda su, banda su, banda su, ba za su shiga ba cikin kullu. In ko babu, to ƙyale kullu a yadda tufidul umum. Wannan shine ka'ida ta ilimi, ba ka'ida ta son zuciya ba. Wannan kuma yake cewa maganar itikafi, za a yi itikafi a masallacin da ba masallatai guda uku ba. Wannan mun tattauna tun bara, tun bara wancan shekara uku kullum muna magana a kai. Zance mafi inganci, za ka iya yin itikafi a nan masallacin, za ka iya a na ƙofar Shehu, za ka iya a na ina ne. Duk masallacin da yake da limami ratibi ake kamsa salawatu ko ake sallar juma'a, za ka iya itikafi a cikin sa. Wannan shine zance mafi inganci. Amma hadisin annabi da yake cewa babu itikafi sai a masallatai guda uku, wannan yana nuna kamalar itikafi ne. Daidai yake da hadisin da yake la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu in baka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka ba, ka fita daga musulunci? Kana da imani, amma imanin bai cika ba. To haka wanda ya yi itikafi a nan shi ma yana da itikafi, amma itikafin bai cika ba idan an kwatanta da wanda ya yi a masallacin Madina ko kuma masallacin Kaaba ko masallacin Al-Aqsa. Wannan shine taujihin hadisin. Akwai cikin sahabbai da suka wajaha shi haka, akwai cikin magabata manya da suka wajaha shi haka, a cikin manyan malamai na zamanin mu kuma akwai wanda suka wajaha shi haka. Wannan takardar da ke hannu na sanarwa ce ko ƙara tunatarwa ake da duk wanda zai shiga itikafi ya kiyaye dokoki da ka'idoji da suka dace. Mun duba wannan ka'idoji mun ga duka ba wanda ya ci karo da Qur'ani, ba wanda ya ci karo da hadisi. Amma ka'idoji ne da za su taimaka itikafin kai kai daidai, kamar cewa kar ka tsaya da wata, kar ka tsaya da wani a waje a cikin harabar masallaci, kar ka tsaya da wata kuna magana bayan ba matarka bace ba, muharramar ka bace ba. Sannan kuma akwai ka'idojin da suka shafi tsafta, kar ka shigo da kayan wankan ka cikin nan, kar ka shigo da dukunkunan ka nan gurin, duk masu itikafi an ware musu inda za su ajiye dukunkunan. Duka dai ka'idojin da aka karanta a nan gurin ka'idoji ne waɗanda sun dace, sun yi daidai. Don haka muke buƙatar yan uwa su ba da haɗin kai. Kuma dan Allah yan uwa da suke zuwa ko tafsiri ko sallah su rinka ba da haɗin kai ga yaran nan masu ayyukan agaji wanda suke ƙoƙarin tsara ababen hawa, ga inda za ka yi fakin, ko kuma yan za a fita zirga-zirgar mutane a dakatar da wannan kafin wannan, a dakatar da wannan kafin wannan. Dan Allah a rinka ba su haɗin kai. Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske su baro unguwannin su, yara masu kishin addini, amma sun zo wani da an ce dakata ce ba zan dakata ba, wani ma ya zagi, wani ya faɗi bakar magana, wani ya faɗi abin da bai dace ba, ga azumi a bakinka. To musulunci addini ne tsari, addini ne kuma na girmama juna. Da haka yaran nan yadda suke aikin nan sadaka fi sabilillah, ya kamata a ba su haɗin kai. Sannan akwai kuma waɗansu kuma masu yi musu aiki na jahilci, shine masu mai waɗanda idan yaran sun zagaya da akwatuna don karɓar taimako da suka shafi masallaci, wai sai su cewa yaran wai daidai suke da maroƙa na cikin gari. Kaga wannan jahilci ne. Lokacin da annabi ya je yake wa mata wa'azi, suke bayar da sadaka, wannan ta cire ɗan kunnanta, wannan ta cire aurewaranta, Bilal ya je ya zagaya yana karɓa, shi ma daidai yake da maroƙan cikin gari. Hadisin kuma yana cikin Bukhari. Ku daina aiki da jahilci, ku daina gaggawar zagi ko cin mutunci. Idan baka san abu ba sai ka tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu kuma kar ka ce komai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah shirye da mu, Allah gyara ayyukan mu. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 28. Zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, cikin suratul Muhammad. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 29, amma dan Allah muna ƙara jan hankali game da waɗanda suke bin malam Sa'idu wajen jan baki. Dan Allah su daina. Dan Allah, dan Allah, lokacin da yake karantawa kowa ya saurare shi ne ya dace da faɗin Allah ta'ala, wai za ku alqur'anu fastami'u lahu. Idan kai magana ko da karatun ka bi ka saba wa ka'idar aya. Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk mai son rahama zai shiru ne. Duk mai son rahamar Ubangiji, lokacin da mai jan baki ke jan baki, za ka yi shiru ne ka saurara. To mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Lafazin am da ma'anar bal, wato kaman bal ce idrabiyya kenan, domin am al-munqati'a tana zuwa da ma'anar bal idrabiyya. Hasiba allazina fi qulubihim maradun, waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci sun yi tsammani allan yukhrij Allahu adghanahum, Ubangiji ba zai fitar da abin da ke kunshe cikin zukatansu ba. Adghan jam'i ne na ad-dhighnu ko ad-daghinatu. Ad-daghinatu kuma shine kullun zuci, abin da ka kulle a zuciyarka dan cutar da musulunci ko dan cutar da musulmi ko dan cutar da wani dan uwanka, shine ake kira zaghina. Su munafikai sun kunshe mummunan nufi a cikin zukatansu dan cutar da annabi ko dan cutar da musulunci, tsammanin su Allah ba zai saukar da wahayi ya fallasa su ba. Shine Allah ce am bari hasiban ladina fi qulubihim marad, waɗanda cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci sun yi tsammanin Allah ya kurja Allah adghanahum, Allah ba zai fallasa su ba, Allah ba zai bincika, ba zai bayyana, ba zai binciko abin da ke cikin zuciyarsu sanar da annabi ba. Walau nasha'u la arainakahum bisimahum, inda mun ga dama la arainakahum, da mun nuna maka mu ce wani munafiki ne, wani munafiki ne, da sai Allah ya turo mala'ika ya wuce yana nuna mutane ɗaya ɗaya kowa a gane shi a ce wani munafiki ne. Amma ba a ga damar hakan ba, da haka ba a yi hakan ba. Da haka dai yanzu fa la araftahum bisimahum, za ka gane su ta hanyar siffofinsu, siffofinsu da ake magana. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma za ka gane su ta hanyar lahnil qawl. Ban sai da zan fassara lahnil qawl ba da Hausa. Su a larabci idan sun ce lahnil qawl suna nufin zancen da lafazin daban, ma'anar da mai zance kuma yake nufi daban. Zaurance kenan zai. A zahiri mutum zai iya fitowa ya faɗi kalmar ladabi a gabanka, amma kuma yana nufin zagi da ita. Za ka gane wannan cikin faɗin da suke cewa da Allah yake cewa wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Daga cikin su akwai wanda suke cutar da annabi, sai annabi ya zama udhun. Udhun shine mai duk abin da aka faɗa ya yarda. To kaga lafazin duk abin da aka faɗa mutum ya yarda ya iya zama yabo idan mutum ya zanto ba mai tuhuma ba ne, shi da an faɗa masa abu gwargwadon yadda zahiri ya abin nan zai gina a kai, wannan ai yabo ne. Ya iya yiwa kuma kushe ake nufi da wannan, in mutum ya zanto dolo ne, duk wanda ya kada shi nan sai ya kaɗu. Wanda su ba sa nufin ma'anar farko, me suke nufi ta biyu? Da haka sai Allah ya mayar musu da martani ce qul udhunu khairin lakum. Shi annabin duk da udhun ne, amma udhunu khairin ne ba udhunu sharrin ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan an faɗi magana ta alheri ne sai karɓa ya kyautata maka zato, amma ba sharri ba, ba gulma yake ɗauka ba, ba a kawo masa gulma ya saurara, ba a zo a zagi wani a gabansa ya ƙyale. Qul udhun khairin lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yu'dhuna Rasulallahi lahum azabun alim. Da haka lahanul qawl dai shine ka furta lafazi ma'anarsa daban, kuma kai abin da kake nufi da shi daban. To aka ce ta hanyar haka zai gane munafikai. Za su zo su yi rantsuwa su ce innaka rasulullah, Allah kuma ya ce ba haka ba ne, wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za su zo su faɗi daddadar zance a gaban ka, amma ƙarya suke. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Duk wannan shine lahanul qawl. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ta'ala ya san ayyukan ku filla filla, wanda kuka yi danshi da wanda kuka yi ba danshi ba, wanda kuka yi da nufin kyautatawa da wanda kuka yi da nufin munanawa, duk Ubangiji ta'ala ya riga ya san su. Sai ce
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم من بعد ما تبين لهم الهدى وسيحبط أعمالهم.
Allah ce wala nabluwannakum, wallahi lalle za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidin minkum, har mu san masu jihadin cikin ku da gaske, wasabirina, da masu haƙuri wajen bin Allah, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabe zababbun cikin ku, zaratan cikin ku, ko kuma wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabe labarin, abin nufi ayyukan ku duk za mu labarta muku, ko kuma abin nufi maganganun ku da kuke faɗa sai mun jarrabe ku cewa shin abin da kuka faɗa da baka ɗin nan har ganin zukatan ku gaske ne, ko kun faɗi magana da baka daban, abin da ke kunshe cikin zuciya daban. Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa sai ya jarrabe mu a nan gurin, wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah ya rantsa sai ya jarrabe mu dangin jarraba daban-daban, ta alheri ko kishiyar haka. Menene hikimar haka? Hatta na alamar mujahidin minkum. Al-ilmu a nan ana nufin ilimi iri biyu ne da shi ilimi. Akwai al-ilmu sabiq, ilimi da ya riga ya gabata, kasancewar Allah masanin komai da kowa, Allah ya san komai tun kafin faruwarsa. Wannan ilimin sabiq kenan, ilimin da yake ta'alluki da kaddara. Akwai ilimi a nan wurin bi ma'ana mushahada, ilimi na mushahada, bayyanar da abin a sarari. Kafin Allah ya jarrabe mu ya san mai da'a, ya san mara da'a, an gane ko? Amma baya aiki da wannan ilimin nasa na tun fil azal wajen saukar da sakamako akan mutane, sai da ilimi na shahada ya jarrabe ka, in baka yi ba to yanzu ya bayyanar a fili kaki, sai ya kama karka. To da ya ce hatta na alama, wani irin ilimi kenan? Na da na kaddara ko kuma ilimi na mushahada allazi yatarattabu alaihi aljaza'u? Na mushahada ake, hatta na alamar mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Me yasa aka sa masa na shahada? Inda Ubangiji ta'ala bai jarrabe ka da jihadi ba, bai jarrabe ka da sallah da zakka ba, ya sani tun fil azal cewa in ya ce ka yi ba za ka yi ba, to sai ya kama ka da azaba. Sai ya kafa hujja ka ce ya za ka da azaba Ubangiji bayan ko baka ce in yi ba na ki yi. Sauran jama'a ma sai ga wani bawa bai komai ba, Ubangiji ya kama shi da azaba, ko ba haka ba ne ba? Sauran jama'a sai su samu ta cewa to amma sai ya jarrabe ka ce yi, idan ka ki yi, kai da kanka za ka zama sai da kan cewa an ce kai ka ki yi, bal insanu ala nafsihi. Sauran jama'a za su gane an ce ka fitar da zakka ka ki, ranar tashin kiyama ana maka azaba za su ce lalle ka an yi wasu abinci ne bai ba. An ce ka yi jihadi ka ki, ranar tashin kiyama an kama kana azaba za su ce lalle an faɗakar da shi ayoyin jihadi ya yi. Da aka ce ma kana Allahu li yazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu li yutli'akum ala al-ghaib ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Da kai Allah ba zai ƙyale mu ne ba dan sun yi da'awar imani, duka mu ce amanna a ƙyale mu haka ba zai yi ba, sai an jarrabe mu da jihadi dan Ubangiji ya bayyana da waye mai imanin gaske, waye mai imanin ƙarya. Sai an jarrabe mu da zakka, sai an jarrabe mu da sallah, sai an jarrabe mu da kyautayi dan Ubangiji ya bayyanar wa sauran waye na gasken cikin mu, waye ba na gaske ba, domin shi ya riga ya sani amma kuma zai bayyana. Da haka da ya ce hatta na alamar mujahidin minkum, ba na har mu bayyana da masu jihadi cikin ku ba, wai har mu sani ba, da ba san ya riga ya sani. An gane ko? Wa nabluwa akbarakum innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, wa saddu an sabilillah, suka kautar da mutane daga bin hanyar Allah, suka hana su bin hanyar Allah, wa shaqqur rasul, kuma suka saba wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana gare su, lan yadurru Allah shay'a, da dai ba za su cutar da Allah komai ba, kansu suka cuta. Wa sayuhbitu a'malahum, da sannu Allah zai lalata ayyukan su da ya kamata a ba da lada ba za a bayar ba, saboda mai kafaru, sun yi kafirci. Abu na biyu, Saddu an sabilillah, sun hana wani bin Allah. Abu na uku, shaqur rasul min ba'd ma tabayyana lahum al-huda. Ga hadisi ya bayyana a gare su, manzon Allah ya faɗa cikin Bukhari, cikin Muslim, ko wani littafi cikin littafin sunna, ba su da hujjar da za ta ture wannan hadisin, amma su yin aiki. Bai zama shaqur rasul ba? Ya zama shaqur rasul. Inganta yana cikin mushaqatur rasul, saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ko Abdullahi dan Umar da ya faru da ɗansa Bilal, kamar yadda hadisin ke cikin Bukhari kuma yake cikin Muslim, me ya faru tsakanin sa shi da ɗansa Bilal? Abdullahi dan Umar ya koro hadisin da manzon Allah ke cewa kar ku hana mata zuwa masallaci in sun tashi zuwa masallaci. Ɗansa Bilal sai ga zamanin da suke ciki ya canja da zamanin da annabi ke. Mata sun farar da waɗansu kagagun al'amura. Mata sun zamanto ba su da kunya, ba su da'a, akwai ƙarancin kunya, akwai ƙarancin da'a. Sai ya ce da babansa, wallahi sai mun hana su. Hujjar ka ba wai sai mun hana su ba dan mu saba annabi. Dan a da din annabi ya ba su dama su je dan mutanen kirki ne, yanzu ko tunda sun canja za mu hana. Abdullahi dan Umar ce manzon Allah ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci. Bilal ya ce wallahi sai mun hana su. Sai ce la ukallimuka abadan, ba ni ba magana da kai har abada. Manzon Allah ce kar hana su, sai hana su, kai waye, kai waye? Dan sanan cikin sa bai kare masa magana ba. Hadisi ɗaya ya sabawa bisa ga ijtihadin sa, ba ganganci ba, amma mahaifin ya daina masa magana. To ina ga yau wanda zai sabawa hadisi ba wai bisa ga wani ijtihadi, bisa ga san rai kawai. Hadisin ya ci karo da bukatunsa na zuciya, ya ci karo da shi yadda yake so ai kawai sai saba ma hadisi. Wallahi ku kiyaye, ba maganar da za ta zama hujja a duniya sai maganar annabi. Duk wanda ba annabi ba, ko sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, duka waɗannan mutane ne masu falala, sun tsara kowa cikin wannan al'umma, amma maganar su ba hujja ba ta cikin addini sai abin da annabi ya faɗa. In Abubakar ya faɗi magana shi kadai, sahabbai na iya saka masa birki. Haka Umar, haka Usman, haka Ali, haka kowane sahabi cikin sahabbai. Shi kadai ya magana, magana sa ba ta zama hujja. In sun haɗu shi da sauran sahabbai ne ta zama hujja, dan ta zama ijma'i. Ko ulama wa rashidun sun so huɗu su haɗe su faɗi magana dukkanin su, ita ma ta zama wani abu mai kanshin hujja, ko da ke wannan ma wasu malaman usul fiqh ba su sallama ba. Amma dai in dai ya zanto duk girman mutum kamar Abubakar Siddiq ko Umar dan Khattab ko Usman bai zama hujja ba maganar sa, waye kuma a yau maganar sa za ta zama hujja? Dole kowa maganar sa sai in ta dace da Allah ya ce annabi ya ce. Da aka yi innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqu ar-rasul min ba'd ma tabayyana lahumul huda, duk waɗanda suke wannan aikin lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah komai ba, wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai rusa ayyukan.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, wa la tubtilu a'malakum, kar ku rusa ayyukanku. Me ake nufi da kar ku rusa ayyukanku? Domin rashin yawa Allah da'a din sai ya rusa aikinka, rashin yawa manzon Allah da'a sai ya rusa aikinka. Tunda dan ya ce wa shaqur rasul min ba'd ma tabayyana lahum al-huda lan yadurru Allah shay'a wa sayuhbitu a'malahum. To yanzu menene abin da zai lamunce maka aikin ka ya ci gaba da zama daidai? Sai in ya dace da Allah sai annabi. Da aka ce ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, la tubtilu a'malakum, kar ku rusa aikin, domin saba manzon Allah yana rusa aiki. Ina fata an fahimta. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirta suka kawatar da wani daga tafarkin Allah, thumma matu wa hum kuffar, sannan suka mutu suna bisa ga turbar kafirci, falan yaghfira Allah lahum, Allah ba zai taba jikansu ba. Dukkan wanda ya mutu da kafirci babu shi babu gafara, babu shi ba rahamar Ubangiji. Allah tsare. Fadin wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum, faɗin ayar waɗansu malamai cikin malaman mazhabar Malikiya na kafa hujja da ita bisa ga cewa idan ka fara aikin nafila ba za ka janye ba har sai ka yi sallama.
Kafin ka shiga sallah kake nafila, amma in ka kabarta ka ce Allahu akbar ta zama wajibi har zuwa lokacin da zaka yi raka'a biyun da zaka yi tahiyya ka yi sallama. Haka in ka sake tashi, nafila da ke gabanka ba wajibi bace, amma da ka kabarta ta zama wajibi. Suka ce tawafi na nafila kafin ka shiga yake nafila, amma in ka shiga ya zama wajibi. Suka ce azumin nafila kafin ka fara yake nafila, amma in ka fara ya zama wajibi, dole sai ka karasa. Aka ce saboda suka ce Allah ce wala tubtilu a'malakum, kar ku ba su ayyukan. Imam al-Qurtubi ya ce a a duk da ni dan malikiya ne, wannan maganar ba haka take ba. Nafila tana nan a nafilar ta, ba yanda za a yi dan ka shiga ciki ya mai da kai wajibi. Yace amma wannan ayar tana magana ne kai tsaye dangane da wanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sabawa ta karara, to sabawar na rusa aikin da suka yi din wanda aka saba wa annabi. Amma wannan baya ciki, dan gashi ma annabi ya faɗa, wannan ba magana Qurtubi din ba kenan, karin bayani daga wajena. Gashi ma annabi ya faɗa, as-sa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsi, duk mai azumi na nafila ya zama shugaban kansa, in ya ga dama ya azumin sa, in ya ga dama ya karya, babu komai a kansa. Inda wajibi ne za mu ce ya karya ko ya ci gaba. Haka annabi ko ya faɗa cikin hadisi. Kuma suna kafa hujja da faɗin wannan aya bisa ga cewa kai ne ka zo masallaci ka kabarta sallah za ka yi nafila, sai liman ya shigo, sai aka fara ikamar sallah. To yanzu yaya za a yi? Za ka ƙara nafilan ka ne ka zo ka bi farilla din, ko za ka yanke ka zo ka bi limami? Menene abin da za ka yi? Waɗansu daga cikin malamai suka ce matuƙar za ka iya kammala nafila ka samu limami yana cikin raka'a farko bata kubuce maka ba, to sai ka karasa sai ka zo ka bi shi. Bai kamata ka yanke sallar ka ba, tunda Allah ce la tusidu a'malakum, kar ku rusa ayyukan. Waɗansu malaman suka ce a a wannan aya tana nan a mazauninta daban, amma wanda ya fara nafila a masallaci liman ya shigo kuma aka fara ikamar sallah, to shi kan dole ya dakatar da nafilarsa, saboda hadisin annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. In an fara ikamar sallah babu wata sallah kuma sai wace kenan, sai ta farilla ɗin nan, kafin nan sai ka yi. Da haka ma waɗansu suke cewa ko ka ce assalamu alaikum ko kar ka ce assalamu alaikum, ko ka yanke ko baka yanke ba, in dai mai ikama ya fara Allahu akbar Allahu akbar duk tana nan, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya qad qamat salatu, to ta taru ko ka ce ko ka so ta rushe da kanta. Tunda annabi ce za ku kimata salatu wa qad uqimat bi qawli al-muqim qad qamat salatu, ta kan ta riga ta rushe, in ma ka cigaba dai kana fata lokaci ne ko ka yi raka'a nawa ba, in dai ce kada ka mata salatu magana ta kare, sallar ka kan ta rushe, ka tashi gaba liman shine maganar ka, dan Allah ya baka ladan wannan niyyar da kai ta. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Duk waɗanda suka kafirce suka hana wani bin hanyar Allah kuma suka mutu suna kan kafirci, Allah ba zai musu gafara ba. Allah sai.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ce fala tahinu, kada ku yi rauni, ko musulmi kar ku bayyana da ragwancin ku a fili, so ake ku zama jarumai, ku zama masu kwazo, masu himma, kar ku zama matsorata, kar ku zanto ragwaye, domin ragwancin ku da tsoron ku sai gadarwa da addinin, a ɗauka addinin nan ragon addini, addinin ne matsoracin addini. Fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salmi, ku ce za ku kira kafirai wai a zo a yi sulhu, a sai da su su kira, amma ku ku kira a zo a yi sulhu, kar ku yi wannan. Wa antumul a'launa, alhalin ku ne madaukaka ko mummunai, an gane ko? Wallahu ma'akum, Allah na tare da ku, kar ku damu. Wa lan yatirakum a'malakum, Allah ba zai taɓa rage muku ladan ayyukanku ba. Wa lan yatirakum ay lan yanqusakum, Ubangiji ba zai taɓa tawaye muku, ba zai taɓa rage muku wato ainihin ladan ayyukanku ba, ko kuma lan yatirakum lan yaqta ankum a'malakum, Allah ba zai taɓa yankewa ba, domin akan ce watara yatiru ga abin da ka yanke ɗaya. Yasa manzon Allah ke faɗa cikin hadisi ingantacce, man fatathu salatul asri faqad watara malahu wa ahla. Mutumin da sallar asr ta kubuce masa cikin jam'i ba tare da uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a, asaran da ya kafta a rannan kamar ya rasa dukiyarsa gaba ɗaya, kamar ya rasa gidansa da iyalinsa ne gaba ɗaya. Asara kan sai kare shi kan faqad watara.
An gane ko? Wato kaga ma bi din yasira kenan. An gane ko? Walan yasirakum a'malakum. To wannan aya ana alakanta ta da aya da ke cikin suratul Anfal, wadda Allah ke cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. A can ayar Allah ce wa in janahu lis-salmi, idan sun karkata zuwa ga yin sulhu, fajnah laha, kai ma bi su ayi sulhu din, su kafirai kenan. Nan kuma sai ce fala tahinu wa tad'u ila salmi, kar ku yi rauni ku rinka kira cewa a zo a yi sulhu. To sai waɗansu malamai suka ce wannan ayar kamar ta shafe waccan ce, waccan ce ta fara ba da izini a yi sulhu, sai wannan ta zo ta ce a daina. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, waccan ce ta shafe wannan, wannan ta ce kar ku kira sulhu, sai waccan ta ce a'a, in sun karkata ba komai a yi. To da wannan suka ce wannan ta shafe waccan, da wanda suka ce waccan ta shafe wannan, duk maganar su mai rauni ce. Ayar waccan tana can a mazauninta, wannan tana nan a mazauninta. Ita waccan ayar tana nuna idan kafirai suka tallata muku sulhu to sai ku karɓa. Wannan tana nuna ku kar ku tallata musu. Wala tahinu wa tad'u, kar a yi zanto ku ne za ku yi da'awar a zo a yi sulhu, wannan an hana ku. Duk yadda kuka kai ga abin nan, kar ku yi da'awar a ce a zo a yi sulhu, a zo a sa ku a ku ƙyale su su nemi sulhu da kansu. Saboda wanda yake neman sulhu ya zama shine mai rauni, ya zanto shine rago, to ba a son ku bayyana da rago da ragon naku. Shi yasa aka ce wa antumul a'laun, ku ne madaukaka akan kafirai, ko mu ne ku ne madaukaka, ko da sun fi ku yawa, ko da sun fi ku makamin ka da dangi, ko da sun fi ku dukkan wani makami, antumul a'laun, ku ne madaukaka. Ko da ba ku da yawa a soja, ko da ba ku da yawa da yan sanda, antumul a'laun, ku ne madaukaka. Haka Allah ya faɗa. Abinda ake buƙata siffar imani ta tattare tare da mu, siffar imani da Allah cikakken imani, siffar imani da manzan Allah imanin gaske ne wa manzan Allah din da'a, siffar imanin da za ta koya mana kyautayi da tausayin juna da ƙaunar juna a tsakaninmu. Mu zanto kamar yadda annabi ya kwatanta mu, al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Sai annabi ya saka ya tsunsa haka, kal bunyan din kenan, yashuddu ba'dahu ba'da, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan siffar ita ake buƙata daga wajenmu. Sai Allah ya
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ce innamal hayatud dunya, sannan dai ita rayuwar duniya ɗin nan da muke ciki, la'ibun, kamar wasa ce, wa lahawun, da abu mai shagaltarwa. Wato yadda ka san wasa bai zama gaske ba, ana yin ne wani lokaci a koma gaske, to haka duniya ba gaske ba ce ba. Abin nufi ba ta da tabbas. A yau in ta ɗaura ka ta ce kai ne, gobe tana iya sauke ka ta ce ba kai ba ne. Yau yau sai a wuce ana maka jiniya da gata, gobe ka zo ka wuce kai kaɗai, wani ma bai san ka wuce ba. Yau ɗin nan ka zama fasa taro ana jiran ka dubu jiran mutum ɗaya, gobe kuma a waye gari ka zo wajen ba wanda ya san ka. Shi yasa wani ke cewa halafat lana Allah takuna uhudana wa ka'annaha halafat lana Allah, rantsuwa ta yi mana duniya ba za ta saba alƙawalin mu ba, amma kai ka ce dama ta rantse ne sai ta saba alƙawalin. Ba ta da alƙawali duniya, ba ta da tabbas. Da haka Ibnu Qayyim ke ta kamra'atin bazi la tarda bi zawjin wahid, yake cewa duniya yadda ka san karuwa haka take, mijinta ba ɗaya ba ne ba, da wancan da wancan da wancan da wancan. Saboda haka ba ta da tabbas cikin lamarin ta. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu, in za ku yi imani kuma ku yi takawa, yu'tikum ujurakum, to Allah zai ba ku ladan ku, wa la yas'alkum amwalakum, kuma Allah ba zai tambayi dukiyoyinku ba duka, kaɗan daga ciki ne zai ce ku bayar. Fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, dan kaɗan ɗaya cikin 40 na zakka, 90 a 39 dun naka, to kaga dan kaɗan aka tambaya kenan. In yas'alkumuha, inda a ce Allah zai rinka tambayar ku dukiyoyin ku, yau ku bayar gobe ku bayar, fa yuhfikum, ya nace muku wajen tambaya, da buka da kun yi ruwa. Shi yasa bai tambaye duka ba, bai tambayi rabi ba, bai tambayi ko da ɗaya bisa uku ba, sai tambayi ɗaya cikin 40 shi kaɗai yake ku bayar. Dan Allah a nan gurin akwai musgunawa, akwai matsantawa?
Shi ne ya baka duka, sai ce kawo 1 cikin 40, riƙe 39. Inda ya ga dama da sai ya ce kawo 2 bisa ukun dukiyarka, ka riƙe kashi ɗaya. In Allah ya haka ya zalunce ka? Dukiyar ta ce, kai kuma nasa ne, amma duk da haka bai maka haka ba, kawo 1 cikin 40. Da haka ya ce in yas'alkumuha fa yuhdikum, da Allah zai roke ku dukiyoyinku kuma ya nace muku wajen roko, tabkalu, wallahi da rowa za ku, wa yukhrij adghanakum, kuma da Allah ya bayyana da kullun zukatanku, da an gane kowa a cikin. Amma ɗan kaɗan ake tambaya ma yanzu gashi an gane, ballantana kuma an tambaya da yawa. Sallatin.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل، ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه، والله الغني وأنتم الفقراء، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce ha antum haula'i, sai ga ku waɗannan da ake magana da ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku ciyar da dukiyoyinku wajen yada kalmar Allah, dan ciyar da musulunci gaba. Amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marowata waɗanda suke rowa. Wa man yabkhal, to fa duk wanda yake rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya tabbatar cewa kansa yayi wa rowa, bai cuci Allah da komai ba. Wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara. Ubangiji ta'ala shine al-ghaniyyu, mawadaci wanda baya buƙatar wani abu wurin mutane, wa antumul fuqara, ko kuma ku ne talakawa mabukata, a kowane lokaci kuna da buƙata ga ubangijin. Wa in tatawallaw, wallahi in har kun juya baya ba ku ansa kiran Allah ba dangane da ciyar da dukiyarku, ciyarwa ta wajibi kamar zakka, kamar ciyar da iyali da sauransu, da ciyarwa ta nafila, duk kun ki ku zo ku yi aiki ga addini, kun ki. In haka ta faru, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu mutanen da ba ku ba. Duk wanda Allah bai wa dukiya ya yi aikin addini ya ki, sai Allah ya musanya, sai ya ba wani wanda zai zo ce ga dukiya ta. Duk wanda Allah bai ma ilimi ya yi wa ilimi hidima wa addini ya ki, sai Allah ya musanya da ranka, sai Allah ya kawo waɗanda kuma Allah zai ba su kuma su. Shine in ta tawallau yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu ba ku ba. Da kuna tsammanin ku ne, ku ne, har a waye gari ba ku ba ne ba, kuma ku ba ku san ba ku ba ne ba, an riga an mutu. Thumma la yakunu amsalakum, waɗanda za a musanya da ku din su ko ba za su zama irin ku ba. In ku marowata ne kuna rowar dukiya, ba za su yi ba. In ku marowata ne kuna rowar ilimi, su kuma ba za su yi ba. Shi ne thumma la yakunu amsalakum. Wannan razanar zuwa ce ƙwarai da gaske. Wannan aya ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ya waɗanda suka yi imani cikin ku, dukkan wanda ya rubbe bar addininsa, dukkan wanda ya juya wa addini baya, baya tallafa addinin ya ci gaba, tare da cewa yana da halin da zai tallafa din, yana da ilimin, yana da mukamin, yana da kuɗin, yana da matsayin, fa sawfa yati Allahu bi qawm, da sannu a hankali a kusa Allah zai kawo waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna ƙaunar Allah, Allah ma yana ƙaunar su, azillatin alal mu'minin, mutane ne masu kaskantar da kai wajen mu'amala da yan uwansu mu'minai, a izzatin alal kafirin, amma suna nuna kafirai girman kai da isa, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi da gwagwarmaya don ciyar da addini gaba, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Dalla fi zalika fadlullah, samun haka din ga waɗansu mutane da ba a tsammanin za su zama hakan falala ce ta Allah, yutihi man yasha, da yake barwa ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne ko masani ne. Duk abin da kake tsammanin kana da shi, ka kiwa addini aiki da shi, ka tuna Allah ne ya baka shi, ko baka san zai baka shi ya baka, kuma a cikin gidanku ko nawa ne ya hana kowa ya baka, wannan sai hana Allah ya ba wani gobe, ko da a cikin makwabtanka, ko da a cikin na kasa da kai, sai Allah ya raba wa waɗansu. Ya baka dukiya kaki, sai ya raba wa waɗansu. Ya baka ilimin dukiya, sai kai raba wa waɗansu. Duk abin da kake tsammanin Allah ya baka, to ba wai ya baka ba ne dan kai sunan ka wani, dan ya jarrabe ka ne.
In ka ƙi yin amfani da damar, to shi kenan sai ya ɗauke damar ya ba wani, kai kuma lokaci ya kure maka. Kana nan kana tuna jiya da shekaran jiya, irin matsayin da kake da shi na jiya da shekaran jiya, baka sani ba kowane minti 5 da suka karu a cikin rayuwa ana ƙara mantawa da kai. Ballantana awa 24, ballantana mako, ballantana har abin da baka sani ba zai zo baka mamaki, abin da baka tsammanin zai faru ya faru. Da haka ya kamata mutum ya amfani da lokaci kafin lokaci ya kure masa. Wannan ƙarshen suratu Muhammad ke.